Daga cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hadisi ya tabbata daga sahabi Irbadu dan Sariya, wanda al-Imamu Abu Dauda ya fitar da wannan hadisi. Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib ya inganta wannan hadisi cewa hadisi ne ingantacce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wata rana yayi sallah da sahabbai, sallah ya idar da sallah da sahabbai, sai manzon Allah ya juyo ya kalli sahabbai. Fawa azana mau'izatan, Irbadu dan Sariya ya ce annabi ya mana wa'azi, wani wa'azi wanda yake baligha, wa'azi mai isar da saƙo na gaskiya da gaskiya, ba shan kwana ba kauce-kauce, ya isar da wannan saƙo, wanda wannan wa'azi har ya sa maka zubar da hawaye, in ji Irbadu ɗan Sariya. Mau'izatan wajilat min halqulub, zukatanmu suka raurawa. Saboda dama cikakkun masu imani idan ana jan aya ana jan hadisai yana isar musu da saƙo, zuciyarsu rawa take, tsoron Allah su ƙaruwa yake. To da suka sahabbai sun fi kowa imani, ya ce wallahi har sadda zuciyarmu ta yi rawa. Wa fi riwaya wa zarafat min hal uyun, idanunmu suka fitar da hawaye. Da magana ta yi magana sai sahabbai suka yi magana. A wata ruwaya ya ce faƙulna lahu ka annaha mau'izatu muwaddi'in ya Rasulallah. A wannan ruwayar kuma ya ce faƙala ƙa'ilun, wanda daga cikin mu sai ya ce wa manzon Allah ka anna hazihi mau'izatu muwadda'in, wannan wa'azi Annabi Muhammad kamar dai wa'azin da kake mana na bankwana, daga shi ba za ka sake yi mana wa'azi ba, ka annaha mau'izatu muwaddi'in. Sai ce to in har wa'azin na bankwana ne fa ausina, a waccan ruwaya. A wannan ruwayar kuma fa ma za ta ahadu ilaina, me za ka gaya mana wanda za mu riƙe a matsayin wasiya ko a matsayin faɗakarwa? Faƙala, sai Annabi Muhammadu ya ce musu, abu na farko, usikum bi taqwallahi azza wa jalla, ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Allahu akbar. Sahabbai ne, wani yana iya kwana bai ci ba saboda ba wannan addinin gudunmawa. Wani yana iya rasa kansa, ya rasa iyalansa, ya rasa dukiyarsa saboda wannan addinin. Amma tare da haka annabi yana ce musu ku ji tsoron Allah. Ni da kai yanzu, wani in aka mar wa'azi aka ce wani ka ji tsoron Allah, sai ran shi ya ɓaci. Wai shi ne za a ce wai ji tsoron Allah? Shi yanzu shi za a ce wai ji tsoron Allah? To kaji sahabbai wasiyar annabi ta farko da ya musu wa'azi ya ce usikum bi taqwallah, ku ji tsoron Allah. Duk abin da za ka yi a rayuwarka wallahi ka tuno da Allah, ka tuno da girman Allah, ka san wannan abun da za ka yi yanzu da za ka tafi lahira za ka iya kare kanka a gaban Allah akan wannan abu. Haka ya ce ku ji tsoron Allah, usikum bi taqwallah. Kalmar ku ji tsoron Allah ba karama ba ce, domin wani abin da zai burge ka ba ma sahabbai ba, hatta Annabi Muhammadu shine shugaban masu tsoron Allah, amma sanda Allah ya yi masa nasiha ya ce ya ji tsoron Allah, ya ayyuhan nabiyyi taqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqina. Ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah. Sai dai duk duniya ba wanda ya isa wa annabi wa'azin ya ji tsoron Allah sai Allah. Shi da ni da kai kaf wallahi ba wanda ya isa, ba wanda ya isa ya ce wa annabi ya ji tsoron Allah sai Allah. Da haka karka ji wannan, wata ranka an ce wata magana za ka shiga wuta, ba ruwana wallahi. Allah ne kadai yake da damar da zai gaya wa annabi wannan magana. Ka ji wannan. Da haka ya ce usikum bi taqwallah, ina jan hankalinku da ku ji tsoron Allah. Wa sam'i wa ta'a, ku ji kuma ku yi da'a. Idan aka ce muku kaza, kar ku yi bijiri, kar ku zama cikin mutanen da suke tawayewa waɗanda suke shugabanni ko na addini ko na rayuwarku. Sai ce wa in abdan habashiyya, annabi ya ce ko da bawa ne ba habashi. A wata ruwa wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da bawa aka ɗora muku ba habashe, baƙar fata, ku jajaye larabawa, in dai zama shine shugabanku, kar ku yadda ku bijire mishi. Sai annabi ya ce fa innahu, domin yadda al'amarin yake, Man ya ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Wallahi duk wanda ya rayuwa da yawa a cikin ku sai ya ga saɓani da yawa a cikin wannan al'ummar. Jama'a, muna gani ko ba ma gani? Muna gani. Dariƙa kaza, izala kaza, yanki kaza, salaf kaza, kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowa ja zugashi, kuma yana ganin wani da baya cikin zugashi mutumin banza ne, wani da ke cikin zugasa ne na kirki. Za ku ga saɓani da yawa, za ku ga abubuwa da zai ba ku mamaki a cikin rayuwar musulmi. Ko ba fa a cikin kafirai Allah yake, manzo Allah yake cewa za ku ga saɓani ba. Cikin mu, cikin mu su kan dama ai tuntuni ma a cikin saɓani suke. Ai Allah ma turo annaba da manzanni ne dan su nuna musu saɓanin da suke kai. Amma mu ne za a zo a ga saɓanin daga baya, in ji Annabi Muhammad, kuma ana ganin saɓanin yanzu. To ya meye mafita idan saɓani yayi yawa, al'amura suka rikice, kowa yana cewa akan daidai yake, kai nan kai mutumin banza ne, me mafitarka? Sai Annabi ya ce fa alaikum bi sunnati, ku riƙe sunnata. Inda duk aka ce muku Annabi ya ce, to ku tafi gurin, ba ruwanku da kowa. Wane mazhaba kaza, wane kaza, wane kaza, wane kaza, ba ruwanku. Ina inda Annabi Muhammadu ya ce a yi, to ku yi nan. Wallahi kuna yin nan magana ta ƙare, babu magana cewa kuna cikin duk wannan saɓanin kun gama da shi. Alaikum bi sunnati, ku riƙe sunnata, wa sunnatul khulafa'il mahdiyyin ar-rashidina, wa fi riwaya wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Sannan abin da waɗannan kalifofi guda huɗu, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, suka faɗa muku na cewa haka na ce a cikin addini, kuma kuka bincika kuka gane haka take maganar, babu saɓani, babu mantuwa, ba komai, ya tabbata daga gurina, to ku bi shi, ba za su yi min ƙarya ba. Wa sunnatul khulafa'ir rashidi al-mahdiyyin. Manzo Allah ya ce tamassaku biha, ku riƙe sunna gam, wa addu alaiha bin nawajis, sannan ku riƙe ta da fiƙoƙinku. Kinaya ce akan cewa mu riƙe sunna gam, ba an ce ka je ka ɗauki littafin Bukhari ka gatsa shi da harshe, an tambaye ka ce mu riƙe sunna, mu riƙe sunna, ba ka riƙe sunna ba, shirme kai. Abinda ake nufi da ka riƙe sunna gam da fiƙoƙi shine daga an taɓa ka ka ce ina hadisi, wa ya ce ayi? Allah ya ce ayi a Qur'ani ko manzan Allah ya ce ayi a hadisi? A'a, to kawai dai muna ganin ya kam, to kafa Allah sanin ya kamata ko kafi manzan Allah sanin ya kamata? To tunda bai su ce mu yi ba, ba za mu yi ba. Wala ya kafu da laumata la'i wa iyyakum wa muhdathatil umur. Manzo Allah ya ce ina jan hankalinku dangane da kirkirarrun abubuwa. Sai ya ce fa inna kullu muhdathatin biɗa wa kullu bid'atin dalala. Domin duk wani abu kirkirarre biɗa ne, kuma duk wata bata yar wuta ne. Allah madaukakin sarki ka tsare mu.